Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 58. Ya ce mai, "Wallahi Maji, Fatima tare yana da gulma na samu tana yi da Samira, shine nake koya mata hankali." Maji ta ce, "Koyi hankalin ne a haka?" Ya ce, "Maji, wallahi duk kin bari tare yana ni Allah." Ta ce, "Rufe min baki mara kunya kawai, ina maka kashedi akan yarinyar nan amma ba ka ji. Da babanku zan haɗa ka, tunda ni ka riga da ka raina ni." Jin abin da Maji ta faɗa ya sa shi sake min kai tare da dukawa, ya ce, "Sai na ɓaɓɓalla ki wata rana." Ya jiya yana gyara hannun rigar shi da ya yi ɗan squeezing. Maji ta girgiza kai ta ce, "Sai na yi maganin ka wallahi akan Fatima." Yana fita daga falon ta jiya gare ta ce, "Fatima, ki kiyayi Sadauki dan ba hankali gare shi ba, kada ya halaka ki a banza." "Wallahi mama ban bashi komai ba, kawai ya samu muna hira ne shine ya sauke haushin shi a kaina." Ta ce, Na dai faɗa maki ki iya kanki da shi, mugun yaro ne, bai dariya sai baƙin ƙetar tsiya ne da shi." Amira ta ce, "Kai Maji, yayi ne kuma mugu yau? Ba mugun yake ba, mai yake?" Maji, wallahi in kina shiga tsakanin yayi da Bintu wata ran fa za ki ji kunya. Ki bar su kawai inda kika gansu a dunƙule. Maganar da Maryam ta yi ya sa Maji kallo na. Na ce, "Ni wallahi mama ƙarya take min, ba wani abun dunƙule tsakanina da shi." Baga Shiru ta tare da shigewa ɗaki ta bar mu nan falo. Maryam na faɗi, "Muna ganin wani sabon salo a gidan nan." Na ce, "Dan Allah anti, bari kada ya ɓaɓɓalla ni, kin ji dai ya faɗi. Ni yanzu ma in ya shigo gudu zan dinga yi, ya fi min wallahi." Kamar da gaske. Ni fa na san komai wallahi. Tare muka haɗa baki da Amira muna cewa, "Kin san komai kamar yaya fa?" Ta ce, "Ni wallahi tun a asibiti ranar na ƙara gane komai. Ji fa yanda yayin rungume ki yana lallashin ki." Na ce, "Kai anti Maryam, wallahi kada ki ƙulla mai sharri, don Allah ki rufa min asiri, kada ki sa ya bal da ni a gidan nan. Sai dai kawai ya tsane ni ne yasa yake min haka wallahi, in gaskiya ne ya muku haka mana." Sai na ga ta saki dariya ta ce, "Jimin wannan fa ya mana haka, mu ƙannensa ne ai." Oh, ni ba ƙanwarsa ba ne kenan? Ko ma dai me kike ai za mu sani wata rana, Allah dai ya nuna mana lokacin kawai za ku ce na faɗi ai. Tafiyar shi yasa na sake jikina sosai, dan yanzu kusan wata 2 bai garin, sai dai suna waya da kowa a gida. Ko ina gurin idan an miƙo min bana karɓa, sai dai na ce a ce ina gaida shi kawai. Idan sun faɗa mai sai ya ce, "Rabu da silly girl kawai, in ta ɓata ita ba ta iya buga wa mutum ta gaida shi ne." Ranar da ya nasara a gurin wasan su, duk ƙasa shaidan duniya sai labaran nasarar da tim ɗinsu ya samu ake yi. Ranar baba da kanshi ya shigo har ɗakin mu gurin mama yana washe baki da farin ciki yana cewa, "Mai Jidda, kin ga ikon Allah, ashe kowa da inda Allah ya mashi tushen arzikinsa. Yanzu akan wannan wasan bal ɗin Allah ya ɗaukaka yaron nan haka. Yau mutanen da suka bugo min waya suna min murna da farin ciki, Allah ne ya san yawansu wallahi." Ya ce, "Ba abin da za mu yi sai dai mu ƙara gode wa Allah da ya sa haka ne silar shiryuwar yaron nan da kuma ci gabansa. Da yanzu yana ne yana zaman ƙunsa mana baƙin ciki da ɓacin rai zube na kashe a cikin garin nan. Amma yanzu kin ga yadda Allah ya ikon sha kan shi." Murmushi mama ta ce, "Ni ma abin yau har mamaki nake, mutanen yanzu sun mayar da harkar bal kamar wani abin addini." Baba ya ce, "Ai lokaci ne." Baba ya ce, "A lokacin muke, muddin ba zai hana shi addinin shi ba, ai da sauƙi al'amarin." Mama ta ce, Na kula tun fara wasan shi bai wasa da harkar addinin shi yanzu ko kaɗan." Allah kenan, in ji baba. Ya ce, "Shi yasa koyaushe addu'ar iyaye ke da tasiri sosai akan yaro. Ni matsala ta guda shine ya aje iyali dan gaba ɗaya su na faɗa masa su fito da mata su yi aure haka na. Yanzu shi wannan shaiɗanin ga yarinyar ta ce ta fasa ba ta yi, kin gani duk abin ya shige min duhu wallahi." Mama ta ce, "Al'amarin sai addu'a, mafita yana gurin Allah, Allah ya san dalilin wannan jarabawar da muke cikin shi." Da yamma yaya ya bugo wa mama waya, lokacin duk muna zaune a falon sun gaisa, Maji tana mashi murnar samun nasara da suka yi. Ban san me ya faɗa mata ba sai ɗan murmushi da ta yi kawai a fili.
Amira ta ce a bata su gaisa da shi ita ma, sun daɗe da ita suna hira. Ya ce a bawa Maryam ita ma. Ita ma dai sun ɗauki lokaci da shi, sai halin da take yi na "Yaya, ka sayo min abu kaza, ka sayo min kaza." Ta ce, "Yaya, ga Fatima ko me ya ce?" Na ji ta kwashe da dariya kawai tana faɗin, "Mutuniyar ce fa, gata ta taso ta kawo min wayar." Na ɗauka tare da faɗin, "Salamu alaikum." Sai na je murmushi ya ce, "Wa alaikum salam. Yayi, ina yini? Silly girl, idan ban wani ba za ki ji ni? Yanzu ke ba ki ji kunya ba? Ke baki iya kiran mutum, kullum ga kinan kamar wata baƙauya can." Kawai na ce mashi. Ya ce, "Yar ƙauye kawai, ai za ki gane kuranki, bari na dawo za mu haɗu." Na ce, Ni ba kama iske ni dan da na ji za ka dawo zan gudu na koma ƙauye inda na fi yau. Ai ko baki isa ba wallahi, dan har ƙauyen zan je na ɗauko ki na cewa baba gudu kika yi wa mamanki. Murmushi ne har fararen haƙora na suka bayyana a fili. Na ce, "Mun yi murna, Allah ya sa a fi haka nan gaba." Ya ce, "Na gode da addu'arki." Nan na miƙa wa Amira da ke kusa da ni wayar. Maryam ta ce, "Wai har an gama faɗan kenan?" Murmushi ne na zauna kawai suna hira da Amira, yana faɗa mata wai me yasa aka bani waya ba ƙauyar da bata ko iya waya ba ma. Kai yaya, wallahi kai ma ka san yanzu Bintu ba ƙauya ba ce, kana dai mata sharri ne kawai. Maryam ta ce a bata ta manta da wani magana bata faɗa mishi ba. Amira zan ce kusan halin rayuwarsu ɗaya da yayanta, bata fiye magana ba ita kamar Maryam, ga ta da ɗaukar kai da son girma, 'yar gaye ce ta ƙarshe, ga tsafta da iya kwalliya sosai gare ta. Maryam ɗin ma ba laifi gaskiya, amma ta fi son jama'a kamar mahaifiyarsu halayenta yake ita, dan tana da son mutane, ga ta da saurin sabo. Na yi sabon saurayi, shi ma dai yana da mata ɗaya da yara biyu. Yana aikin banki ne shi, sunan shi Usman. Shi ma Usman gaskiya ba laifi, sai dai bai da hali irin na Kabir. Shi mutum ne mai son ɗaukar aji da kuma nuna shi wani ne. Ban fiye son shi ba sosai don halin shi ni gaskiya bai mun ba. Yana da son ƙarya sosai. Ranar da Nafisa ta gan mu tare da shi a ƙofar gida ya zo muna hira, yadda na ga ta ruɗe mashi ya sa ni tsinkewa al'amarinta. Ranar na fahimci halinta yayi nisa, bata da kunya, bata da ta ido, don yadda ta nuna mishi ra'ayinta a fili bata ɓoye ba. Ina faɗa wa Maryam abin da ta yi min, ta ce, "Ƙyale 'yar iska nan ta fi auki, ai shi ba jahili ba ne, ya san ko ita wace ce da ganinta." Exam ɗinmu na shiga 300 level ya zo, don haka ni yanzu ba komai a gabana sai karatu, sai ko idan na fito zan yi wani aiki. Alwala ne zan yi sallar la'asar, sai na fito falo don na yi sallah, don babu kowa a falon. Mama tana ciki tana wanka, don duk yamma sai mun yi wanka sun yi kwalliya kafin dawowar baba gida. Amira ko tana ciki tana chatting da wayarta, tun bayan azahar take ɗaki kwance don ba ta sallah. Maryam ta fita ta ce za ta wankin kai don kanta yana damunta da ƙaiƙayi wai. Bayan na idar da sallah na cire hijab ɗina, na jawo littafina na fara dubawa, don na san in ban dage ba akwai aiki a gare ni, don ba wani mugun ƙoƙari ke gare ni ba. Sanye nake da dogon rigar atamfa a jikina mai ɗinkin bubu. Anty Amira aka yi wa bai mata ba. Ta bar min shi ni ɗinki sai ya karɓe ni kamar ni aka ɗinka wa shi tun farko. Ban san shigowar shi ba don kaina yana a duƙe a lokacin. Yana sanye cikin fararen socks na maza da baƙar riga ta ciki mai dogon hannu. Yana tsaye daga ƙofa tsayin minti 5, ganin yadda na koma ya matuƙar firgita zuciyar shi sosai. Ta aka kika shiga kika gani? Domin ko ya ga wata biyun da ya yi, na yi matuƙar canza mishi a idanunsa. Kallo na yake ko ƙyaftawa baya yi. Wani zazzafan ajiyar zuciya ya sauke wanda ya daidai da jin ƙanshin turaren shi a hanci na. Abin da ya sa ni saurin juyo wa a firgice kenan na kalli hanyar ƙofar a firgice. Na ɗago kai ina kallon shi, yana tsaye ya zura hannayen shi cikin aljihun wandon shi gami da zuba min idanuwansa. Gaba ɗaya na rikice da ganin shi, na ɗan ɗago ina faɗin, "A'a yayi, sannu da zuwa. Bari na faɗa wa su mama, ƙila bata san da zaka zo ba ne yau." Cikin lokaci ɗaya nake faɗin haka tare da miƙewa tsaye. Ce, "See you, haka ake taron mutum dukkin bikin wani ruɗe da ke ba ƙauyar banza kawai." Ban tsaya na ƙarasa sauraron shi ba, na shiga ina cewa, "Mama, yayi ya dawo." Ya tako zuwa ga kujera ya zauna tare da haɗe ƙafafun shi.
Lokacin na ƙara fitowa na nufi kicin don na kawo mashi ruwa. Na fito da ruwan a jak lokacin su mama har sun fito ko na ce lokacin su mama har sun fito ko na ce yayi ga ruwa. Ya ce ba komai ne sai ruwa 'yar ƙauye. Mama ta ce to bismillah Allah za ka fara kenan. Kuma ko ka dawo takura ya dawo mata kenan kuma. Ya ɗauki kwaf ɗin ruwan ya tsaya ya ce mama in ba shirmanta ba ruwa kawai za ta kawo min. Me kake son ta kawo maka tunda ba wanda ya san da zuwan ka yau ɗin, balle mi maka tanadin wani abu. Ni kan in ajiye ruwan na koma inda littafi na yake na fara tattara su na kwasa zuwa ciki. Ina kuma zaki ke kuma bayan ga yaya ya dawo zaki fara shegen shigewa ɗakin ki kenan kamar kin ga kura. Shi yasa yake maki rainin hankali ai. Da ɗan yi dariyar yaƙe na ce mama dama zan shiga ne na ƙarasa karatu na a ciki. Zauna na ce miki ba inda zaki, shi dai zai fita ya ba mu guri in ya gama abin da yake yi. Ya ɗan kalle ni ya girgiza kai ya buɗe baki cikin kyarmar murya ya ce yanzu kuma da dawowa na Fatima zaki ƙulla mai sharri kuma. Na ɗan kaɗa idanuwa na na ce cikin yanayin yatsuna na ce ni kan ban maka sharri ba, kai ne dai kawai kai wa kanka. Ya ce wallahi maji yar nan take munafuka ce, yanzu dubi da zuwa na ta hana ko na samu ɗan kulawa daga gare ki da na misin tsawon wata 2 da kwanaki. Baka so hakan ba da baka dawo mana da mugun halinka ba yanzu ina laifinta ta ga bako ta kawo maka ruwa kuma ka gwasale taka. Ni dai haɗa min wannan fruit ɗin da kike haɗawa na sha dan da kewar shi na dawo saboda can wanda muke sayi babu daɗi. Murmushi maji ta ce kai dai baka da kunya wallahi, yanzu fa ka gama zaginta kuma ka ce taimaka aiki. Na ce ba mu da fruit sun lalace wanda ya rage da sun lalace wanda ya rage. Dariya Amira dai ta ce wallahi maji Maryam dama ta faɗi ki bar shiga tsakaninsu. Ke kina faɗa kada ta haɗa bai ita ko kin ga sai ƙoƙarin haɗawa ma take, wato ta baki kunya. Na ce hi aunty, ni fa dan kawai na ga baƙo ne yau yasa ya bani tausayi zan haɗa mai, amma kada ki haɗa ni da mama na please. Murmushi ya ce bari na buga wa Bashir ya zo min da su yanzu dan Allah a haɗa min kafin na fito, don yau a gajiye nake da safen nan fa na shigo ƙasar nan ban huta ba na kamo hanya don na zo na ganku. Ai ka kyauta, in ji Maji. Ya ciro wayarsa ya kira Bashir yana shaida mishi ya kawo mishi fruit masu kyau yanzu yanzu za a mai amfani da su ne. Bashir ya ce kai ni fa yanzu ina hanyar ɗauko madam ɗina daga salon ne. Ka ko ga bikin magaji bai hana na magajiya. Kai dai ka sani, ni dai na faɗa maka yanzu nake so kada ka je ka tsaya bakin I love you ɗinka can. Dariya Bashir ya ce kai da baka san shi ba ai sai kai ta zama a tuzuru kana sa yara aiki. Watsewa za su yi sun su barka da maji magatsiya tun da ka zama tsohon tuzuru. Murmushi kawai yayi ya kashe wayar sai da ya miƙe yake cewa wai ina wannan sodar yau ta tafi. Maji ta ce Maryam kenan ko? Ya ce ita fa ban ji motsinta ba ne tun da na shigo gida. Ta tafi gurin gyaran kai ɗazun yanzu na san ai tana kan hanya ƙila. Ya ce daga ɗakin ya fice daga ɗakin a gajiye da shi uwar ta bi shi da kallon sha'awar yadda ta ga ya koma mata ya zama wani babban mutum yanzu a idanunta kamar ba sadaukinta mai taɓara ba. Maryam ce ta shigo ɗakin da ledojin furut da murnarta tana ina yayin yake tana wani duba-duba da idanunta ta ko'ina. Ya tafi wanka in ji Amira ta bata amsa ta ce ya kawo mana tsaraba ne? Kai haba anti, daga dawowar mutum bai ko huta ba kina tambayar tsaraba? To na hana ko za ki hana kuma ya ba mu tsaraba ne yar gidan mugu? Murmushi ne na ce ni asuwa rufa min asiri na zauna da Fatima Bintu ka. Fatima Bintu ta kafin ki sa a canza min suna Binta munafuka. Binta munafuka. Dariya dai ta ce yanzu ko in dai yayi ne bai da wuya a ji ku da dawowar shi. Na ce yaushe kuma ai har ya faɗi ko. Murmushi mama dai ta ce ni na rasa wannan munafancin da Sadauki ke kira wa 'yata.
Na ce, "Mama, ni na sani, bar shi kawai, in ko don wannan ne ko gobe ya yi shi sai na mai munafunci." Iye, wallahi baji wuyar yarki ya yi kauri haka ashe. Yanzu ya Sadauki kike faɗa wa haka? Aikin fi kowa sanin halin shi, dan ƙafarki kawai ya taka amma kika ishi mutane da ihu. Na ce, "Wallahi anti, ban ma san na tuna, don ba ƙaramin wuya na sha ba a gidan nan." Masu sauraro, ma da kashi na gaba.